Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, da shara da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kun wannan sako za ku ji tsohuwar matar Adam A. Zango Amina Rani ta bayyana cewa ba laifi bane rawa da ɗanta. Jarumar Kannywood Amina Uba, wacce aka fi sani da Jamila a shirin Labari Na, ta yi martani ga masu sukar takar rawa da ɗanta a shafukan sada zumunta. Jarumar, wadda tsohuwar matar Adam A. Zango, ta nuna ba wani abu bane don ta yi rawa da ɗanta. Bidiyon Amina Uba da ɗanta Haidar Zango, wanda suka haifu da Adam A. Zango, na yawo a shafukan sada zumunta, inda aka gansu suna rawa. Wannan bidiyon ya ja hankalin jama'ar social media, inda yawancin jama'a suna nuna rashin dacewar bidiyon a shafukan sada zumunta. A shirin Gabon Talk Show, Amina Uba ta ce ba wani abu bane uwa ta yi rawa da ɗanta, kamar yadda Hadiza Gabon ta tabbatar a shafinta. Jamila Labari Na jaruma ce a masana'antar fina-finan Hausa, mahaifiyar babban ɗan jarumi Adam A. Zango Haidar. Ta yi karatun firamare da sakandare a jihar Kaduna, sannan ta yi karatu a Kaduna Poly, inda ta karanci injiniyanci. Ta halarci jami'ar jihar Nasarawa da ke Keffi a matsayin digiri na farko, inda ta karanci harkokin kasuwanci. Ta dawo harkan fim ne a shekarar 2020 bayan aurenta ya mutu. A halin yanzu jaruman ta taka rawan gani a Labari Na, Matar Alhaji, Garwashi, Teburin Mai Sha'i, Matar Gwamna, kuma ta yi fina-finai tare da manyan jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Sani Danja, Yakub Muhammad, Dan Musa Gombe, Baba Sadiq, Alhaji Lawal Labari Na, Maryam Labari Na, Momee Gombe da dai sauransu. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.